Wannan jarrabawa da ta auku a wannan gari, Allah ya sa ya zamanto yadda ruwa ya wanke ko ina, Allah ya wanke dukkan matsalolin da ke jihar. Amma tare da haka, abin bakin ciki, don ku gane cewa abin da muke faɗa muku ce Allah ya raga mana ne. Shugabanni da kuke gani muna samu, Allah subhanahu wa ta'ala yana haɗa mu da daidai mu ne wajen rashin kyautawa. A cikin wannan yanayin da ake ciki, ayyuhal jama'a, sai gashi abun ban mamaki, wa cikin wannan yanayin da ake ciki an samu wannan ibtila'in. Na ga ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Ahmad Al'ilmu Zinatul Fata, ya ji ya ɗauko rahoto na a yanayin nan da ake ciki, wai sai gashi wasu suna yawo da kwale-kwale, su kuma kwale-kwalensu ba na su taimaka wa mutane ba ne, kwale-kwale ne na me? Kwale-kwale ne na saci kayan mutane a halin da al'umma ta shiga ciki, a wannan kuma ainihin wato yanayin da ake ciki. Ku duba don Allah ku gani, sannan ku ce Allah subhanahu wa ta'ala bai ainihin wato raga ma mutane ba. Ban sani ba, na san wasu daga cikin ku sun ga wannan rahoton da ya ɗauko mai minti 4 cewa gashi bayan halin da ake tafi.
Bai fita ba, tana ceto kayan mutane da sauransu. Tun jiya bai fita ba yana. Sadiq, na ja ka ce tun bikan yana nan. Yau. Oke, dalilin da ya sako kwana kenan ana sata kenan.
Ana sata ƙarfe 1, ƙarfe 2 wannan duk su suna wuce wurin.
Wai a cikin wani hali ma za su yi sata?
Wallahi. Wasu mutane suna zuwa da yana kan kwano suna ganin su wanda su dawo su dawo.
Za a zo ya sata.
Suna sata. Da gidan da aka buɗe za su shiga.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Can baya ma an kama wani. Kuma yawanci zaka za su haɗa baki da yaran wanda suka Ka san ba ko mai sauka.
La ilaha Kwarai kuwa. Hasbunallahu. La ilaha.
To ku duba ku gani, a cikin irin wannan yanayin da bala'i ya ci gari na ruwa, a daidai lokacin wasu kuma sai sun hau saman kwanuka inda ruwa bai kai ba su gadin kayansu da ke ƙasa wanda yake cikin ruwa. In ba haka ba, wasu su kuma amfani za su yi da kwale-kwale su zo kamar sun zo taimaka masu su kwasa sace kayan. Sannan kullum ba mu da aiki sai zagin shugabanni cewa su ne mutanen banza, amma wanda fa za su yi wannan fa ba mutanen banza ba ne ba. Kuma irin wannan al'ummar jiran take Allah ya ba ta shugabanni irin Abubakar da Umar. Mu daina yaudara kamar za a dawo a gyara, a dawo a gyara, khalas shikenan. Duk kuma wani malami da ya faɗa maka ya ce a irin wannan yanayin da ake tafiya haka, al'umma bala'i a afka mata irin wannan ibtila'in, amma ana cikin irin wannan yanayin wani tunanin ike isaci kayan wani, a ina ala mala, sai dai abin da ku gani. Kuma ku riƙe da kyau, wallahi tallahi ba Tinubu ne matsalar Najeriya, mu ɗin nan da kake gani mu ne matsalarta. Kuma wallahi kakka ɗauka ko wasa nake, ba wasa nake ba, da gaske nake. Ka je ka rubuta da date da komai da kwanan wata ka aji. Wallahi in Tinubu ya tafi, wallahi wanda za su zo sai kun ce to ai gara gara ma shi da wanda za su zo. Wallahi malam Shanono, a to Allah ne zai ƙarya mutane su gaskiya? Ya ce zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ya faɗa muku ya ce shi ba zai canja muku nema ba sai kun canja, sannan ba ku canza ba shi ya canza. Waye zai bi wani? Kai dai ka san ko giyarwa ke ka sha, ƙarya kake yi ka ce wai kai baka ba Allah ba, wai Allah shi zai dawo ya bi ka. Wallahi wasa kake yi. Wallahi tallahi wasa kake. Ita ce ke kuka? A ita ce ke kuka za ta dame mu, a kashe ta mana. Saboda kan ba ka ɓata karatun za ta yi. An gane? Ba zai taɓa yiwa ba. Allah ya faɗa muku ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru. Sannan kawai abin da ya dame mu kawai shine bari mu canza shugabawa ne. Mu ba ma ƙoƙarin canja ɗabi'ar mu ta banza mu dawo ta kirki. Sannan ana tunanin da an canza shugaba shikenan an canza matsala.
Wallahi duk malamin da bai faɗa muku haka ba, bai faɗa muku gaskiya ba. Kuma wallahi je ka riƙe, ka rubuta da kwanan wata da komai. In dai kuna ganin wa'annan su ne matsala, bari ku canza su, su ku kuke canza. Wallahi ko kun canza su sun tafi, sai kun ce gara wa'anda za su zo, wa'anda suka wuce da wa'anda za su zo. Haka kuma za a yi ta tafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya sa an gane karatun.